بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da yardar Allah mun sake haɗuwa a yau Lahadi, daren Litinin, 17 ga watan Sha'ban, shekara 1443 bayan hijira, 20 kenan ga watan Maris, shekara ta 2022 miladiya, domin ci gaba da karatu daga littafin Al-Muharrar fil Hadith, wallafar al-Imam al-Muhaddith Muhammad ibn Abdulhadi Al-Maqdisi, Allah ya masa rahama. Wannan shine darasi na 15. Daga yau za mu ɗauki hutu sai Allah ya kai mu bayan azumin watan Ramadana. In Allah ya sa za a yi da mu, sai mu sake dawa mu ɗora daga inda muka tsaya. Kuma muna cikin wato babu sifatul wudu'i wa fara'idihi wa sunani. Yau za mu karanta hadisi na 52 zuwa abin da ya sawwaka da yardar Allah. Allah ya mana muwafaka mu karanta daidai, mu fahimce shi, kuma mu yi aiki da shi. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن نعيم المجمر قال: رأيت أبا هريرة رضي الله عنه يتوضأ، فغسل وجهه فأسبغ الوضوء، ثم غسل يده اليمنى حتى أشرع في العضد، ثم غسل يده اليسرى حتى أشرع في العضد، ثم مسح برأسه، ثم غسل رجله اليمنى حتى أشرع في الساق، ثم غسل رجله اليسرى حتى أشرع في الساق، ثم قال: هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ. وقال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنتم الغر المحجلون يوم القيامة من إسباغ الوضوء، فمن استطاع منكم فليطل غرته وتحجيله. رواه مسلم. وروى أيضا من حديث نعيم أنه رأى أبا هريرة رضي الله عنه يتوضأ، فغسل وجهه ويده حتى كاد يبلغ المنكبين، ثم غسل رجله حتى رفع إلى الساق، ثم قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أمتي يأتون يوم القيامة غرا محجلين من أثر الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. وروى الإمام أحمد حديث نعيم عن أبي هريرة وزاد فيه، وقال نعيم: لا أدري قوله من استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل من قول رسول الله صلى الله عليه وسلم أو من قول أبي هريرة. وروى مسلم عن قتيبة عن خلف بن خليفة عن أبي مالك الأشجعي عن أبي حازم قال: كنت خلف أبي هريرة رضي الله عنه وهو يتوضأ للصلاة، فكان يمد يده حتى يبلغ إبطه، فقلت له: يا أبا هريرة، ما هذا الوضوء؟ قال: يا بني فروخ، أنتم هاهنا؟ لو علمت أنكم هاهنا ما توضأت هكذا الوضوء، ما توضأت هذا الوضوء. سمعت خليلي صلى الله عليه وسلم يقول: تبلغ الحلية من المؤمن حيث يبلغ الوضوء. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه التيمن في تنعله وترجله وطهوره وفي شأنه كله. متفق عليه.
Allah ya bada lada. Malam ya ce wa an Nu'aym al-Mujmir, an karɓo daga Nu'aym al-Mujmir, shine Nu'aym Ibnu Abdullah al-Mujmir, Abu Abdullah al-Madani kenan. Kala Yace ra'aitu Aba Hurairah radiyallahu anhu yatawadda, na ga Abu Huraira, sahabin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana alola. Fa ghasala wajhahu, sai ya wanke fuskarsa, fa asbaghal wudu, a wajen wanke fuskar nan ya cika alola, ya wanke fuska yadda ya kamata. Thumma ghasala yadahu al-yumna, sannan sai ya wanke hannunsa na dama, hatta ashra'a fil adud, a wajen wanke hannun nan har sai da ya shiga cikin damtse, shi ma yana wankewa. Thumma ghasala yadahu al-yusra hatta ashra'a fil adud, sai ya shiga, sai ya wanke hannunsa na hagu, shi ma sai ya zarce har sai da ya shiga cikin damtse yana wankewa. Thumma masaha ra'sahu, sannan ya shafi kansa. Thumma ghasala rijlahu al-yumna hatta ashra'a fi saq, sannan ya wanke kafarsa ta dama har sai da ya shiga cikin ƙwauri a wajen wankewar. Thumma ghasala rijlahu al-yusra hatta ashra'a fi saq, sannan ya wanke kafarsa ta hagu ita ma har sai da ya shiga cikin ƙwaurinsa wajen wankewa. Thumma qala, bayan ya gama alola sai ya ce, haka za ra'aitu Rasulallah sallallahu alaihi wa sallama ya tawadda, haka na ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yana alola. Wa qal, sannan Abu Huraira kuma ya ƙara da cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, antumul ghurrul muhajjalun, ku ɗin nan fa ku ne masu hasken fuskoki kuma masu hasken hannaye da ƙafafu, yawmal qiyama, a ranar ƙiyama, min isbaghil wudu, sakamakon cika alola da kuke yi. Faman istata'a minkum, to duk wanda ya samu dama daga cikinku, falyutil ghurratahu wa tahjila, to sai ya tsawaita hasken fuskarsa da kuma hasken hannaye da ƙafafuwansa. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ya ruwaito. Wa rawa aidan, haka kuma shi Imamu Muslim din ya rawaito min hadithin Nu'aym, a wani hadisin daban, amma shi ma ta hanyar Nu'aymin al-Mujmir. Shi Nu'aym shine ke ruwaitowa daga Abu Huraira, domin shine tabi'i. Annahu ra'a Abu Huraira radiyallahu an, cewa shi Nu'aymin al-Mujmir ya ga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya tawadda, yana alola. A cikin alolarsa fa ghasala wajhahu, ya wanke fuskarsa, wa yadayhi hatta kada yablughu al-ka'bayn al-mankibayn, ya wanke hannayensa har sai da yayi kusa da zai kai wato kafadarsa yana wankewa. Thumma ghasala rijlaihi hatta rafa ila saqai, sannan ya wanke kafafunsa har sai da ya kai sama, wato cikin ƙwauri, duk da sunan yana wanke kafa. Sun makala, sannan bayan ya gama sai ya ce, sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya ƙulu, yana cewa, inna ummati ya tuna yawmal qiyama, ni al'ummata za su zo ne a ranar kiyama gurran, suna masu hasken fuska, muhajjalin, suna masu hasken hannuwa da ƙafafu, min atharil wudu, saboda guraben inda suke wankewa a alola. Faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, to duk wanda ya samu yaga zai iya tsawaita haskensa sai ya yi hakan. Wa rawal Imamu Ahmad haditha Nu'aymin, Imamu Ahmad ma a cikin Musnad ya ruwaito hadisin Nu'aymin al-Mujmir wa zada fihi, amma shi a cikin riwayarsa akwai ƙari wanda a cikinta yake cewa wa qala Nu'aym, Nu'aym al-Mujmir sai ya ce, la adri qawluhu man istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Wannan maganar cewa duk wanda ya samu damar ya ƙara tsayin haskensa yana iya yin hakan, min qawli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, shin zancen manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, aw min qawli Abi Huraira, ko kuma maganar Abu Huraira ne, ba manzan Allah ne ya faɗa ba sallallahu alaihi wasallam? Allah ya ƙara yarda ga Abu Huraira. Wa rawa Muslimun an Qutayba Imamu Muslim ya ruwaito shi kuma ta wata hanyar daga Qutaiba ibn Sa'id al-Thaqafi kenan, an Khalaf ibn Khalifa, daga Khalaf ibn Khalifa, an Abi Malik al-Ashja'i, daga Abu Malik al-Ashja'i, an Abi Hazim, daga Abu Hazim qala, Abu Hazim ya ce kuntu khalfa Abi Huraira, wata rana ina bayan Abu Huraira, shi kuma bai san ina bayansa ba, radiyallahu anhu, Allah ya kare yarda ga Abu Huraira. Wa huwa yatawadda'u lis-sala, yana alola domin yin sallah. Fa kana yamuddu yadahu, sai na ga yana miƙe hannunsa wajen wankewa, hatta tablugha ibtahu, har wankewan yana kaiwa hammatarsa da sunan yana wanke hannu. Fa qultu lahu ya Aba Hurairata ma hadha alwudu, sai na ce kai ya Abu Huraira, wannan wani irin alola ne? Kala, sai Abu Huraira ya ce da shi ya bani Farrukh antum hahuna, ya ce kai Banu Farrukh ku ne a nan? Law alimtu annakum hahuna ma tawadda'tu hadha alwudu, da a ce na san kuna nan za ku ganni da ban yi irin wannan alolar ba, ai bana yin ta a cikin mutane. Abin da yasa nake yi shine sami'tu khalili Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, na ji masoyina manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya kulu yana cewa tablughul hilyatu minal mu'mini haythu yablughul wudu, hasken mumini wato na adonsa a ranar kiyama yana kaiwa ne iya inda tsayin alolarsa yake kaiwa. Don haka shi yasa nake tsawaitawa domin haske na ya karu a ranar kiyama. Waɗannan hadisai gaba ɗaya za mu musu kuɗin goro saboda kun ji su duka hadisi guda ne, duka daga wani sahabi, daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda da shi. Nu'ayminul Mujmir shi tabi'i ne, shi almajiri ne na Abu Huraira. An fahimta ko? Ana ce masa Nu'aym Ibnu Abdullah al-Mujmir saboda ya kasance yana yawan sa turaren wuta a masallaci, aikinsa kenan. To sai aka sa masa Nu'aym al-Mujmir, Nu'aymu mai turaren wutan masallaci. Wato yana daga cikin wata fa'ida da nake so in ja hankalinmu a nan. Ya dace da wata huɗuba da muka yi kwanakin baya akan ka samu wani aiki da dukkan muminai ‘yan uwanka za su yi maka shaida cewa kai ka doge akan wannan aiki matsawar rayuwarka, wanda inda hali har za a sa maka suna a kai. Idan ma ba a sa maka suna ba, an shaide ka da wannan aiki. Yanzu an sa masa suna ba wai sunansa ba kenan. Ku yanzu galibi in mutum yana da nickname shi ya sa wa kansa ko abokansa na tsiya tun sakandare suka sa masa. Saboda tsabar tsiyarsa za a sa masa wani suna daga ji ka san wane danja ne. To amma su magabata fa za a sa wa mutum suna ne akan wani aikin alkhairi da aka san shi da shi. Sai zama ana faɗan wannan aiki sai a rinka tunawa da wane ai aikinsa kenan har aka sa masa suna akai. Ya zama kawai wato kaga ai wani zai ce me kuma sa turaren wuta a masallaci, amma ya doge akan wannan aikin ta yadda har mutane sun masa shaida sun sa masa suna ba shi ya sa wa kansa ba. Ranar kiyama yaya kake tsammani Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi bakuncinsa akan wannan aikin alkhairi na wato sanya kamshi a ɗakinsa? Ya doge akan wannan aikin har mutane suka sa masa suna. To galibin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam haka suke ba. Wani aiki ne zaka sa mutum ya doge a kai matsawar rayuwarsa. Ta yiwu sauran mutane su kuma sun shagala da wani aikin, amma shi dai ya riƙe wani abu ya tsaya a kai, an san shi akan wannan. Don Allah ‘yan uwana, kowane mutum a cikinmu ya samu wani aikin alkhairi kar ya rena shi. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kar ka rena aikin alkhairi. Ka samu wani abun da kaga zaka dore sai kai ta yi har Allah ya shaida wannan aiki kai mai yi ne, mala'iku su shaida cewa kai mai yi ne, bayin Allah su shaida kai mai yin wannan aikin ne. Idan aka zo ranar kiyama, wa takunu shuhada'a 'ala nas, mutane su zama shaidu akan wane yana da wani abu na alkhairi. Ka rayu kuma ka mutu akai. Allah ka ba mu aikin alkhairi, kuma ka ba mu dogewa akai, ka ba mu ikhlasi ya zama mu yi aiki karɓaɓɓe.
To waɗannan hadisai guda uku duka Nu'aym al-Mujmir shi ya ruwaito su daga Abu Huraira. A cikin waɗannan hadisai kun ji kalmar hatta ashra'a, ma'ana hatta ashra'a, hatta dakhala, hatta shara'a wa dakhala fi ghasl al-adud. Yana wanke hannu ne fa nan. To shine shi idan ya zo sai ya zarce, sai ya shiga har damtsensa yana wankewa. To a wata riwayar ma da ya zo har zuwa hammatarsa kawai sai ya haɗa gaba ɗaya nan. Ka taɓa gani irin wannan alolar? To ma baka gani ba yau kaji. Al'adud shine ma bainal mirfaqi ila al-katif, tun daga nan har zuwa kafaɗa. Me ake ce ma nan da Hausa? Damtse ko? To shine al'adud da Larabci. As-saqu kuma shine ma bainar rukbati ila al-qadam, tun daga kan gwiwa har zuwa sawu, wannan ɗan tsakanin singalalan kafar, wannan shi ake ce mishi as-saq. Shine me da Hausa? Maƙyangyama. Almankibain. Menene almankibain? Kafaɗu guda biyu ko? Shine mujtama'u ra'sil adudi wal katif, wato joint nan da yake tsakanin ƙarshen damtse da kuma kafaɗa, wannan wurin shine. Don haka yayi ta wankewa har sai da ya zo nan. A wancan riwayan ma ya zo har zuwa al'ibir, har zuwa wato hammatar duka kawai. Gurran, al-ghurru jam'i ne na al'agharru. Al'agharru kuma shine wato albayadu alladhi yakunu ala nasiyati alfaras. Wannan haske nan da ake gani akan agoshin doki, akan ga doki ai mai farin goshi ko? To wannan shine sai a ce masa alfarasul aghar, jam'insa shine alghurru. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ta a ranar kiyama yanda kake ganin doki baki amma fuskarsa kuma tana da wato wannan farin da zaka gani a fili ka bambanta shi da saura, haka al'umma ta za su zo suna da wani irin haske da ya bambanta su da sauran mutane a farfajiyar kiyama. An fahimta ko? Muhajjalina jam'i ne na almuhajjal. Almuhajjal kuma shine alfarasul ladhi fi atrafihi bayad, shine dokin da yake da wato kafarsa da hannayensa duka suna da fari a ƙasansu. Ana samun wannan dokin ko? Kaga fuskarsa, kansa fari ko gaban goshinsa, sannan kafafunsa su kuma ƙasan su ma suna farare. To haka ne a ranar kiyama zaka ga al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da hannayensu da kafafunsu suna fari suna kyalli, ko da sauran gangan jikin kuma wato bai kai haka ba, saboda ya bambanta su da sauran mutane. Sannan da kaji ya ce ya bani Farrukh, ya bani Farrukh, wato Alqadi Iyad ya ce Abu Huraira ya kira shi da wannan ne, yana kiran Abu Hazim ne. Abu Hazim wanda ya zo ya leƙa sai ya gan shi yana irin wannan alolar, shine yake ce da shi ya bani Farrukh, ya ce da shi antum hahuna, me ya kawo kana? Wace ka zo ka leƙa ni? Wace ka zo ka ga abin da nake yi? An fahimta ko? Shi wannan Abu Hazim din shine Salman al-Ashja'i al-Kufi. To abin da ya faru a cikin waɗannan hadisai duka da kuka ji, Nu'aymin al-Mujmir ya ce ya ga Abu Huraira yana alola, amma ga irin alolarsa, wanke fuska irin yadda kuka saba ne, amma idan ya zo wanke hannu sai ya ƙara, sai ya wuce iya inda kuka saba wankewa. Idan ya zo wanke kafa sai ya ƙara, sai ya wuce inda aka saba wankewa. Wannan shine alolar Abu Huraira. To wata rana yana irin wannan alolar, sai Abu Hazim ya zo ya leƙa sai ya gan shi. Shi Nu'aym dama ɗalibinsa ne, don haka koda yana abubuwa waɗanda a ɓoye yake yin su zai iya sani ai. Shi kuma wannan bai sani ba, kawai sai ya zo ya ga abun mamaki, ce wannan wani irin alola ne?
Sai Abu Hurairah ya ce inda na san kana nan da ba zan yi irin wannan alolar ba. Ya ce ina yi ne saboda na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne yana cewa a ranar kiyama, wato muminai daga cikin al'ummata za su zo suna hasken fuska, suna hasken wato hannaye da ƙafafu, saboda wurin da suke wankewa a alola. Don haka ne kuma duk wanda ya samu damar da zai yi haka domin haskensa ya ƙaru sai ya yi. Ana fahimta? Ya ce shi yasa kaga ina haka, ina ƙarawa ne domin ina so hasken ya ƙaru. An fahimta ko? To bari ku ji fa'idojin da ke cikin wannan. Wannan hadisi yana nuna mana falalar alola. Tunda muna cikin babin alola ne, an ji an koyi yadda ake alola. To sai kuma a fara gaya mana kaɗan daga cikin falalolin alola. Kaɗan daga cikin falalar alola shine alola tana sama maka wata daraja ta musamman a ranar kiyama. Ta yadda bayan cewa alolan nan ita ce ta zama maka hanya da sallarka ta inganta, la yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhur, to gashi kuma alola ta zama a sanadiyar ta zaka samu haske a ranar kiyama. Don haka mu kula da alola, mu cika ta saboda ta zamo mana wannan haske a ranar kiyama. Ana fahimta ko? Wannan ya nuna maka ranar alola kenan. Ranar alola ita ce ranar kiyama, ran da zai sa dukkan gaɓoɓinka suna haske sakamakon wato alola da kake yi, wanda ya bambanta da waɗanda su kuma ba sa alola. To ina kuma ga wanda shi sallar ma baya yi? Ina ga wanda baya ma sallar? Allah ya kiyaye. Sannan fa'ida ta biyu ita ce wannan ya nuna maka darajar al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar kiyama, darajar da babu wata al'umma da za ta samu irin wannan. Ai ba mu ne kaɗai muke alola ba, waɗansu al'ummomin ma suna alola. Kamar yadda malamai ke cewa kuskure ne ka ce wannan hadisi ya nuna wasu al'umman ba sa alola dai su yi sallah. A'a, ya nuna dai kowa yana alola, amma mu alolar mu albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mun samu wata ɗaukaka da waɗansu ba su samu ba. Ana fahimta ko? Shine cewa a ranar kiyama duk ɗan al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hanyar da zai sa ya riƙa gane su shine zai gansu suna da wannan hasken. Abin da ya faru shine, kun san a ranar kiyama za a yi taro irin wanda baka taba ganin irin wannan taron ba. Yawma yajma'ukum li yawmil jam'. Idan aka yi wannan taro duk duniya ne fa za a taro a wuri ɗaya, ba duk gari ba, ba duk ƙasa ba, duk duniya. Kuma duniyar ba wai ta yanzu kaɗai ba fa, duniyar tun da aka fara mutane har zuwa na ƙarshe, wa hasharnahum, za mu tara su a wuri ɗaya, falam nughadir minhum ahada. To idan ana taron nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa duk za su zo ai, kowa kuma na jama'arsa ne. To kowane annabi kuma yawma nad'u kulla unasin bi imamin, kowane annabi zai je sai jama'arsa su bi shi. Mu idan muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai za mu iya ganewa tun da daban yake. To amma shi kuma ya zai gane mu cewa waɗannan nasa ne? Idan ya ga Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran al'asharatul mubashsharuna bil janna, sai an nuna masa su? Bai da buƙata. Sahabbansa waɗanda ya rayu da su sai an nuna masa, an masa kwatance, mazansu da matansu ya san su. Amma da waɗanda suka yi rayuwa da shi da waɗanda bai gansu ba, ba su gan shi ba cikin al'ummarsa, su waye suka fi yawa? Waɗanda bai gansu ba kuma su ma ba su gan shi ba. To kuma duk za mu je mu ce namu ne in Allah ya yarda. Allah ka sa da mu a ciki. To duk an je an taru, ta ya zai gane cewa waɗannan nasa ne? Shine aka tambaye shi aka ce to wannan taron ya za ka yi ka gane jama'arka? Ai kowa inda a ce daga kaga annabi ne ka bi shi, duk duniya za su bar annabawansu su bi manzon Allah ai sallallahu alaihi wasallam. To yayin shi zai gane su waye nasa? Sai ce ai ni al'ummata Allah ya ba su wani fenti na musamman wanda da shi zan riƙa gane su, shine tuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min atharil wudu. Su dukkan su a ranar kiyama za zo suna hasken fuska, suna hasken hannaye da kafafu, yana kyalli.
Yas'a nuruhum baina aidihim wa bi aymanihim, gabansu da bayansu duk suna haske daga waɗannan gaɓoɓin wanda kake wankewa a cikin alola. Kaga ranar alola kenan, kuma ranar kasancewa cikin al'ummar manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Ya ce to da haka ne zan gane su. Allah ka sa manzan Allah ya gane mu. Allah ka girmama mu a ranar kiyama. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah bai bashi wannan girmamawan ba, ba wanda zai iya ɗaukaka shi wallahi. Allah ne kadai zai iya ɗaukaka ka ka samu wannan damar. Allah ka bamu. Wannan hadisi da yawa daga cikin malaman hadisi sun ce tun daga kan koyar da alolar zuwa a yi alola a cika gaɓoɓi, wannan duka annabi ne sallallahu sallama ya koya wa Abu Huraira kuma ya faɗa. Amma maganar cewa duk wanda sannan inna ummati ya atuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athari wudu, duk annabi ne ya faɗa. Amma duk wanda ya samu dama ya ƙara nasa yana iya ƙarawa. Wannan suka ce Abu Huraira ne ya ƙara bayani, ba annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuna faɗa? Kuna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alola ya cika iya gaɓoɓin nan, sannan ya ce ranar kiyama da waɗannan gaɓoɓin ne zan gane ku suna ƙyalli a ranar kiyama. Sai Abu Huraira ya ce, ah, to tun da za su yi haske a ranar kiyama, to ai kai sai ka ƙara wurin hasken, akan ka tsaya iya nan ka ɗaya haske, sai ka yi me? Sai ka ƙara. Ai wasu sun tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam mu ƙara, sai ya ce ku ƙara, Allah ya fi ku yawan ƙarawa. Ai duk yawan abin da kai Allah yana da shi ya ƙarawa. A wani babin kenan, ba a maganar alola ba. Shi kuma Abu Hurairah sai ya kiyasi, sai ya ce tunda aka ce akwai nan, to in ka ƙara ma sai Allah ya ƙara. Kai baka gaji ba sai Allah ya gaji? Allah ba zai gaji ba, don haka sai ka ƙara. Ya ce shi yasa nake ƙarawa. Kamar yadda ya zo cikin riwayar Imamu Ahmad, ana fahimta ko? Shine sai shi Nu'aym sai ya ce wannan ina gani ba maganar annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah ne ya ƙara don ya mana bayani, ya nuna mana justification akan me yasa yake ƙarawa. Yana ƙarawa ne domin ai duk wanda ya samu dama ya ƙara, Allah kuma sai ya ƙara masa, amma ba annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Wannan shine ake ce alhadithul mudraj ko al-idraju fil hadith. Shine ka koro maganan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, kai kuma sai ka ɗan ƙara bayani don ka yi sharhin wani abu, amma baka ce da kanka cewa wannan magana ta bace, kuma maganar ka ta yi kama a siyakin maganar da za a ce annabi ne ya faɗa. Shine mudraj, ta yadda in ka bar bako a ilimin hadisi ko wanda ba ɗan gari ba, yana ji zai ce duka annabi ne ya faɗa. Kuna fahimta? Kamar yadda mu ne idan kana magana sai ka ɗan yi ƙarin gishiri, ka yi ƙarin bayani, sai mutum ya ɗauka duka wanda ya aiko ne ya faɗi zancen. Wannan shine idraji. Kuna fahimta? To su sahabbai sukan yi haka, amma da kyakkyawar manufa, ba da manufa irin ta masu tadilisi ba. Su sahabbai dukkan su radiyallahu anhum wa radu an, dukkan su yardaddu ne. Don haka ba wanda zai faɗa wai don ya nuna maka cewa yana so ya ce annabi ne ya ce. A'a, shi dai kawai bayani ya ƙara, sai ya ɗauka za ka gane. Kai kuma daga baya sai ya zama tun da ilimin ka bai kai irin nasu ba, sai daga baya ne sai kai ta ƙoƙarin warwarewa, sai ka gane ashe nan fa ba maganar annabi ba ne sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma bai zo ya ce maka nan ba na annabi ba ne don ya ɗauka ka gane. Amma ba za su taɓa yin haka don su ɓoye su nuna wa maganar su ta kai a ce tana da darajar maganar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Ina fata mun fahimta. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, annabi ne ya faɗa. Me zai hana annabin ya faɗa? Ana fahimta ko? Suka ce abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine wato a cika, faman istata minkum an yutila ghurratahu, ya tsawaita dadewar hasken gwargwadon yawan alolarka, ba wai ya tsawaita tsayin hasken ba. Suka ce annabi sallallahu alaihi wasallama yana nufin yawan cika alolarka yawan haskenka, don haka ka ƙara cikawa don hasken ya daɗe a jikin hannunka, shine an yutila muddata ghurratihi, ba ma'anansa an yutila ghurratahu min haythu tulul ghurra ba. Kuna gane maganar? Min haythu muddatul ghurra shine fassarar waɗansu malamai. Suka ce ai zai iya shiga, ba sai ka ce mudraj ba ne, saboda zai iya fassara kuma ba sai ka canza yanayin alolar ba.
Wannan yasa a fa'ida ta biyar malaman mazhaban Shafi'iyya suka ɗauki wannan magana da gaske, suka ce wannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, kuma in ka zo alola ka ƙara. Amma muna cikin mustahabban alola, cewa in ka wanke zuwa nan ka gama farillan alola, sai ka miƙe hannunka sai ka kai zuwa nan kuma sai ka cika mustahabban alola, don fal yutila ghurratahu, ay an yutila ghurratahu falyaf'al. Suka ce ba a yin haka a fuska, ba za ka ce da ka wanke fuska sai ka yi wuya ba, don ba ga Abu Huraira ya yi haka ba. Ba a yi a shafan kai da za ka ce ka je daga ƙiyan sai ka wuce ka je har baya, a'a. Amma a hannu da ƙafafu ana haka. Ana fahimtar wannan? Aka ce da su, kai, anya kun manta a hadisin da muka karanta a baya, faman zada ala hadha faqad asa'a wa zalam? Duk wanda ya ƙara akan wannan ya ɓata kuma ya cutar. Suka ce a'a, almuradu bihi man zada fil adad fa ghasala akthara min thalath marrat, wa laysa almuradu bihi man zada fil hadd. Suka ce ai wancan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ka wanke sama da adadin da ya wanke ni. Kar ya wanke uku, kai kuma ka wanke sau nawa? Sau huɗu ya sama. Amma don ya wanke zuwa nan, kai kuma sai ka ƙara, falyaf'al. Gashi nan ya faɗa, ce kana iya ƙarawa. Ana ganewa? Ibnu Battal al-Maliki, shi kuma ɗaya daga cikin jigajigan malaman hadisi ne na masaban Malikiya, ya ce wannan maganar fa ba za ta karɓu ba. Wannan magana ce ta Abu Huraira, ba Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta. Kuma Abu Huraira, inda Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, da mun ji wani sahabin ma ya faɗa, tunda sahabbai da yawa suka ruwaito alola. Amma wannan maganar Abu Huraira ne kaɗai ya ƙara ta. Don haka dukkan musulmi sun yi ijma'i cewa ga iya alola irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi. Yace ba za mu karɓi wannan ba, ijtihadi ne na ƙoƙarin Abu Huraira. Allah Ubangiji ya bashi lada akan ijtihadinsa, amma ba za mu bar shi, ba za mu yi aiki da shi mu bar aikin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganar gaskiya ita ce tafi ƙarfi. Wannan magana ita ce tafi ƙarfi. Wannan aikin na Abu Huraira ijtihadinsa ne. An fahimta? An rawaito daga Imamu Malik yana cewa za mu nema wa Abu Huraira gafara kuma mu yi aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ya faɗa ɗin nan a kansa za mu tsaya. Wannan abinda Abu Huraira ya ijtihadi ne nasa da ƙoƙarinsa, Allah Ubangiji ya bashi lada akai, ya yarda da shi. Amma aiki kan a wajen alwala ka tsaya inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, kuma inda dukkan sahabbai suke yi. Suka ce in ba haka ba, na me ya ɓuya kafin ya yi? Abun addini ana ɓuya ne? Ya ce inda na san zaka gani da ba zan yi ba gabanka, saboda mutane sun ƙi karɓa, ba su taɓa jin wani ya faɗa ba sai shi kaɗai yake yi. Sai suka gane cewa wannan ijtihadinsa ne, shi yasa yake ɓuya kafin ya yi. Ana fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce, idan ma ba za mu karɓi wannan magana ba, to fa darajar Abu Huraira tana nan, cewa radiyallahu anhum wa radu an. Duk wannan abin da ka ji Abu Huraira yayin bai rage komai ba daga darajarsa, bar ma karawa yayi, domin lada ya samu akan wannan ijtihadin. Ko malamin garinku ne yayi fatawa yayi kuskure, in dai ya cika sharuɗan fatawa da ijtihadi da ikhlasi, Allah zai ba shi lada akan kuskuren, ballantana Abu Huraira. Ina fata an fahimta da kyau. Na faɗi wannan ne saboda kar wani mara kunya ya yi amfani da wannan damar ya ce to ai Abu Huraira ma ya saba da sunnan manzon Allah. Bai saba da sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Yayi ijtihadin sa ne a wannan ɓangaren, kuma sai aka samu yayi kuskure, kuskure kuma kowa ma yana yi, babu wani sahabi face yana kuskure. Ana fahimta? Allah Ubangiji ya ƙara yarda ga Abu Hurairah da dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma tsananin son sunna ne ma yasa haka, da kwananin kwaɗayin lahira. Yace ai neman ladan lahiran nake yi. Ana fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce ya halatta yin ijtihadi a musulunci. Abu Huraira yayi, dukkan sahabbai sun yi, sannan kuma magabata sun yi, kuma wannan yana nan har yanzu. Kana da damar da za ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka Ta hanyar ninkaya cikin hadisai ko ayoyi, ka gano wani hukunci kuma ka yi istinbadi, ka yi ishihadinka, ko da wani bai taba faɗa ba, kuma ko da wani bai taba aikatawa ba. Idan dai ka cika sharuɗan, ka kai matsayin, to kana da daman da zaka iya ninkaya cikin ayoyi da hadisai, kai ma ka ciro abin da ka gane. Haka Allah ya ce fa'tabiru ya ulil absar. Na fata mun fahimta. Saboda inda an toshe wannan ƙofar, Abu Huraira ba zai yi haka ba. Fa'ida ta gaba ita ce, duk abin da mai ijtihadi yayi ƙoƙari, to ya zama hujja da abu ta yi, ko da waɗansu ba su gano ba. Shi mujtahid, ɗaya daga cikin ƙa'idoji na ijtihadi shine zaka bauta wa Allah ne da abin da ka fahimta, ba za ka yi taƙalidin wani ba. Ana fahimta? Sai dai lokacin da ka fahimci cewa naka kuskure ne, na wane shine daidai, sai ka bar naka. Amma matuƙar kana ji cewa naka shine daidai, da shi zaka bauta wa Allah. In dai ka kai marhalan, in dai ka kai martaban kai mujtahid ne, to ba za ka tsaya kana koyi da kowa ko ka tambayi wani ba. Sai dai abin da kai baka sani ba shine fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Amma in dai ka sani kuma haka ka gano, to haka zaka bauta wa Allah. Shi yasa Abu Hurairah ya ci gaba da yin kayansa, duk da cewa duk duniya sun saba masa, amma shi kaɗansa yana yi domin haka ya gane. Haka ake yin addini. Ba ka ɗora wani dole ya yi naka, amma kai ya zama dole ka yi tun da haka ka gane. Idan ka gano haka kuma ka ƙi ka yi amfani da shi, to ka mai da addini abun wasa kenan. Ya za ka gane gaskiya kuma kai baka yi aiki da ita ba? Dole ka faɗa. In ka ga an ƙi karɓa, to kai ya zama hujja akan ka kai kaɗai. Jama'a, mun fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce, yana da kyau idan ka kawo abin da ba a karɓa ba, kuma ka san ko kuma ka san idan ka faɗa zai jawo farraka tsakanin mutane ko zai rikita mutane akan addini, to kai kayanka a ɓoye, kar ka ga wa kowa. Shi yasa Abu Hurairah yake ɓuya in zai yi irin wannan alolar. Idan ya zo yin alola a cikin mutane, yana yin irin namu ne na gari, domin dama bai ce wajibi ba ne, mustahabbi ne. To mustahabbi ai sai ka bar shi kawai idan kaga zai jawo maka tsangwama a cikin mutane. Shi yasa Abu Hurairah baya yi a bayyane. Kuma yana daga cikin ma ka'idoji na musulunci, idan malami yana da wata fatawa kuma ta saba wa sauran gama garin malamai, to shugaba zai sa shi kar ya faɗi wannan fatawan, ya yi shiru, ya riƙe ta shi kaɗai, ta aiki da ita. Idan kuma ya zauna a cikin gari yana aiki da ita ma zai sa mutane su kwaɓu a addini, to sai a ce malam ka bar gari, sai a ɗaga shi a mai da shi ƙauye ya je ya zauna ya ta yi shi kaɗai da ya gane haka. Ina fata mun fahimta da kyau. Shi yasa ya halatta gwamnati ta hana ka yin huɗuba idan huɗubar ka za ta jawo fitina a gari, ko da gaskiya za ka faɗa, amma saboda za ta jawo wata matsala, ta rikita mutane ko ta kawo tashin hankali, sai a hana ka yin wannan huɗubar. In kuma ka yi huɗubar ka ce dole sai ka yi, halatta a ɗaure ka. Gaskiya ka faɗa fa, amma ba yau ne ranar faɗar gaskiyar ba, saboda in ka faɗe ta za ta jawo wata ɓarna, sai ka haƙura da gaskiyarka. In kuma ka ce sai ka faɗa, ya halatta a ɗaure ka, saboda zaman lafiyan mutane ya fi muhimmanci sama da faɗar gaskiya. Kuna fahimta da kyau? Don duk gaskiyar da ka faɗa ba za ta yi amfani ba a yayin da mutane suke rikice. To gara ka yi haƙuri da gaskiyar sai inda ba rikici ka kawo ta. Idan kuma za ta jawo rikici, sai ka haƙura da gaskiyar, sai a yi amfani da wata gaskiyar. Ai yanzu ma akan wata gaskiyar ake. Jama'a, muna fahimta? Idan ana kan munkar wanda yake ya mummunan munkar, shine wanda dole a faɗi gaskiya ko an ƙi ko an so, wannan sai ka tsaya a kai, wala ya khafuna laumata la'im, ko za a ɗaure ka sai ka faɗa. Amma abin da za ka faɗa ba munkar ake yi ba, ko kuma ko da ana munkar ɗin, gyaransa ya zama dole ta yanda la ya tarattabu ala taghyiri hadhihi munkar munkarun akbaru minhu, to wannan dole zaka faɗa. Amma idan ka faɗi wani munkar ɗin kuma mummuna ne ana yi, amma in ka ce za ka faɗa ko ka fallasa zai jawo wani mummunan abu da ya fi wannan, to haka za ka haƙura da wannan munkar ɗin, ba za ka faɗa ba. Ina fata muna fahimta. Bayan barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duniya, sai aka samu wasu daga cikin sahabbai suna da waɗansu ra'ayoyi nasu wanda kowa bai da irin wannan ra'ayin.
Kuma fahimta ce, ijtihadi ne, dukansu malamai ne. Kamar irin wannan, kaga sai ya ɓoye, bai zai na koya wa mutane a fili ba. Shi ne yake yin kayansa don ya samu lada, bai ce wani ya yi ba. Da aka tambaye shi ne me yasa kake yi, sai ce na ji manzon Allah ne sallallahu alaihi, amma ban ce kai kai ba. Ina fata jama'a mu fahimta, ba duk abin da ka gane ne fa ka ce kowa ma sai ya gane ba. Lokacin khalifancin Usman ibn Affan, Allah ya ƙara yarda gare shi, Abu Zar al-Ghifari ya ci gaba da yaɗa fatawarsa ta cewa duk wanda ya ajiye kuɗi ya kwana ya rage bayan bukatunsa, an ci an ƙoshi a gida, duk abin da ya rage canji ka rabar da shi, kar ka yadda ka kwana da kuɗi. In ka kwana da sauran canji a gidanka, to wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Ranar kiyama za a maka azaba da duk kuɗin da ya kwana bayan ka gama kashe na buƙatar ka na yau. Kana da rigan da ka sa? Eh. Kana da abincin da aka ci a gidanka? Eh. An sayi magani? Eh. An yi saura meye wannan kuɗin kuma? Sai gobe zan yi kaza, sai jibi zan yi kaza, sai shekara kaza, na jari kaza ne. Sai ce duk sauran kuɗin ka rabar, saboda a cikin gari akwai wanda shi bai ci abinci ba. Duk wanda ya kwana bai ci abinci ba bayan kai ka ci kuma akwai sauran kuɗi a gidanka, za ka shiga wuta ranar kiyama. Kun taɓa jin wannan fatawar? A sai a wurin Abu Zar. Sabai suka kira suka ce kaga wannan fatawa taka akwai matsala, ka barta. Ya ce a ba zan bari ba, ga aya baro baro, ba zan bari ba. Mu'awiya ya ga maganar tafi karfinsa, sai ya tayar da maganar zuwa Usman dan Affan. Shi a ji a ga masa gafa abin da fa Abu Zar yake yi. Sai aka sa aka kira shi. Usman ya zauna da shi, ya ce yaya za ka canja? Ya ce a ba zan canja ba, kai sahabi ne, ni sahabi ne, iya abin da na fahimta kenan. Shi Abu Dhar in aka ci abinci a gidansa alhamdulillah, sauran abin da ya rage to zai fitar da shi ya rabar. Saboda an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi wata rana an wayi gari da safe da sauri sai tashi ya shiga gida, ya dawo sai ce wani canji ne ya kwana ban san da shi ba, sai yanzu na tuna, shi yasa na fita na zo na kawo a rabawa mai buƙata. Annabi baya kwana da sauran canji a gida. Ya ce to ga aya ga hadisi, ya za ka kwana da sauran kuɗi a gidanka? A account ɗinka yanzu akwai kuɗi a ciki? Akwai? Wallazina yaknizuna dhahaba wal fidda. Sahabbai suka ce a'a Abu Dhar, ba haka ba ne al'amarin fa. In ka ce haka ne za a yi, to me yasa Allah ya ce a cire zakkan? Da wani kuɗin ne za ka cire zakka bayan an ce ba za a cire zakka ba sai ya shekara yana account, sai ya shekara ana juya shi? Ha, duk abin da Allah ya faɗa na alherin nan, Allah ya ce a yi da kuɗi, to ina kuɗin ka ce a rabar? Ya ce a yi jihadi da kuɗi kafin a yi da rai. Ha, to duk kuɗin ka ce kar ko kobo ya kwana. Ya za a yi wani irin abu ne zai yiwu? Ya ce ƙwarai zai yiwu, ku gwada ku gani. To wannan abun ya sa da aka gaba zai fahimta ba, aka kore shi a gari, aka ce ka koma ƙauye can ka je ka zauna. Aka komar da shi can wani wuri da ake ce Arrabza, haka ya zauna a can har Allah ya masa rasuwa. Allah ya ƙara yarda a gare shi, ko kobo baya kwana. Yanzu don Allah alaysa minkum, yanzu ba za a samu ko mutum ɗaya da zai aiki da wannan fatawan ba. Ai alal aƙalli ko da dai fatawan ta zama shazza, ai za ta taimaki makota. Shi yasa nake jin mamaki, ga fatawoyi nan shazza waɗanda za su yi amfani wa mutane, amma wani sai ya ɗauki wata fatawansa shazza wanda take kawo rigima, ya ta bala'i ana tarkita mutane. Ga fatawa nan wanda ya kamata a ce ya ɗauka duk mutane maƙotansa su samu arziki, shi ya tara arziki ana ta rigima da shi akan mumbari. Ga kuma ɗan abun da inda zai ɗauki irin wannan fatawan da mutanen unguwansu sun huta. Allah ya kyauta. Fa'ida ta ƙarshe a cikin wannan ita ce, wato idan mutum yana wani abunsa da ya keɓe na sirri, kar ka leƙa shi. Aikin alheri fa nake faɗa. Mutum yana yin wani abunsa wanda baya so a gani, sai ɓuya yana yin kayansa. Aikin addini kenan fa wanda baya so a gani, to kar ka je ka leƙa shi. So da Abu Huraira yana cikin alolan nan kawai sai ya ji mutum a bayansa, sai bai ji daɗi ba. Ya ce me kawo ka nan, kai ne a nan? Ya ce wallahi, ya ce inda na san kana nan da ba zan yi irin wannan alolan ba.
Ai ba na so a gani. Gashi yanzu ya zo ya fallasa. To idan mutum ya keɓe kansa yana abun da baya so a sani, kar ka gani, kuma in ka gani kar ka faɗa. Ina fata ana fahimta. Ɗaya daga cikin shugabannin tabi'ai, Uwais Alƙarni, bawan Allah, ya je wani gari yana bautar Allah. Duk inda yake yana ɓuya, baya so kowa ya ganshi, yana cikin duhu. Sai mutane suka wuni suna ta roƙon ruwa, ana ta addu'ar roƙon ruwa, ana ta addu'ar roƙon ruwa. Sai shi kuma ya ji su suna ta addu'a, ba a samu ruwa ba. Kwana da kwanaki za a je a yi sallah, ana ta magana a masallaci. Yana cikin masallacin yana ibada, ashe wani bawan Allah yana ciki, shi kuma bai san yana ciki ba. Kawai sai ɗan ɗaga hannunsa ya ce, ya Ubangiji, bayinka suna neman ruwa, ya Allah a basu. Kawai sai ga ruwa sha tab. Wannan mutum yana tashi sai ya ce, ai an yi wani bakon bawan Allah. Kawai ya zo ya tona, aka zo aka gan shi. Wannan abu ya bakanta masa ne, dolensa ya tattara inasa inasa ya gudu ya bar garin, saboda bayin Allah ne waɗanda suna da daraja a wurin Allah ta musamman, amma ba sa so kowa ya sani. In ya shigo cikin gari sai ya saje da mutane kamar shi gama garin mutane ne, amma a wurin Allah yana ɗaya daga cikin wato mutane waɗanda Allah yake ƙirga su a matsayin wato first class citizens a cikin bayin Allah, irin mutanen na wanda lau aqsama ala Allah la abarra. To yana daga cikin abin da ya kamata mu yi koyi da shi, ka samu wani aikin alkhairin da kai kake yi tsakanin kai da Allah, ba wanda ya sani kai sai kai. Ko da wutiri ne fa, ko meye ne, ka keɓe da wani aikin da shi wannan ka tabbatar saboda Allah ne, ba wanda ya san shi. Ku tuna da hadisin mutum ukun nan, dukkansu inda ba don a cikin addu'an sun faɗa ba, ba wanda ya san sun yi wannan abu. Ya Ubangiji, in ka san saboda kai na yi kamana, ka ga yadda Allah ya yi abin da mutum 1000 za su iya addu'a ba a musu ba, Allah ya musu da aiki ƙwaya ɗaya na mutum ɗaya, saboda ya yi shi tsakaninsa da Allah kuma ba wanda ya sani. Yana daga cikin sirrin cin nasara a rayuwa tsakaninka da Ubangiji shine ka ɗauki wani aikin alkhairin da zaka doge kana yi, kamar yadda na faɗa a muƙaddimar, mutane su yi shaida wani abun da kake na alkhairi wanda za a maka shaida kenan. Sannan ka samu wani kuma wanda ba shaida sai Allah kaɗai. Daga cikin magabata fa wani yake ce, wallahi inda na san akwai aikin da zan iya ɓuya, mala'ikun da ke rubuta ba za su gani ba, da na ɓuya musu, ya zama ba wanda ya san shi sai Allah kaɗai. Amma tunda mala'iku ba mutane ba ne, su su sani. Akwai mutumin daga cikin magabata da ya shekara 40 yana azumi, amma ba a san yana yi ba, azumin nafila. Kullum in zai fita daga gidansa sai ya ɗauki kayan abinci, sai ya ce sai ya je shago in karya. Yana tafiya sai ba da sadakar abincin. Yana zuwa shago an kawo abinci, sai ya ce ni na karya a gida ai. Gidansa ba su taɓa sanin yana azumi ba, a wurin sana'arsa ba a taɓa sanin yana azumi ba. Haka zai ta yi ana ta abun nan. Can an jima sai lokacin shan ruwa ya yi, sai ya yi buɗe baki tare da mutane. Su mutane sun ɗauka cin abinci ne za a yi yanda aka saba, ashe ya wuni da azumi. Haka yi shekara 40 yana yi. To ka ji magabata. Mu yanzu mutum yana so ɗan ƙaramin abin da in ma ba a sani ba sai ƙoƙari yana ɗago kansa saboda sai an gano shi, shi ya bada abu kaza, shi ya yi abu kaza. Jama'a, ina za mu je? Wani cikin abokaina yana gaya mun wai wani bawan Allah ya gina wani masallaci, sai aka yi takaran, ya yi takara na zaɓe, sai ya faɗi. Shine sai ya zo yana cewa, ya ce ka san abin da ya fi ban takaici? Ya ce rumfan ƙofan masallacin da na gida fa, wallahi ban ai menene polling unit ko? Ya ce wallahi ban ci rumfan zaɓen ƙofan masallacin da na gina ba. Ya ce mutane ina za su je? Na yi masallaci ma ba zaɓe ni ba. To Kaji inda mutanen mu suka kai fa. Kaji inda mutanen mu suka kai. Yanzu wanda ya samu dama ba zai wa Allah gori ba. Na maka masallaci, baka bani kujera kaza ba. Kawai ba zai iya faɗa a cikin mutane ba ne, amma tun da ka je na yi wa mutane tsiya cewa ya gina musu masallaci, amma sun kada shi a rumfar masallacin nasa. Shi bai san ba da masallaci yake cin zaɓe ba. In za ka yi masallaci, wa annal masajida lillah, ka yi shi saboda Allah. Don Allah, akwai asarar da tafi wannan? Ka je da bulok da bulok a banza. Dama ba saboda Allah ka yi ba, kuma ka yi don mutane su gani, kuma mutane sun isu zaɓe ka. Allah ya kyauta. Wannan fa na ce akan ayyukan ibada kenan. To ballantana kuma akan ayyuka na halal wanda mutum zai sake ya kayansa, wanda ya halatta gare shi. Shi yasa a musulunci akwai yanci na wato hutun gashin kai, shine right of privacy. Mutumin da ya shiga cikin gidansa, kar ka leƙa gidansa. Mutumin da yake tare da iyalinsa, kar ka ce sai ka ga me za su yi kuma ina za su je. Mutumin da ya fita yana wani abu wanda ya shafe shi rayuwarsa, kar ka shiga cikin sha'anin wani, ballantana ka leƙe shi ka ga me yake yi. Wannan duk ina so mu gane ne daga Abu Hurairah, yadda ransa ya ɓaci. Alola fa yake yi aka gani ransa ya ɓaci. To ballantana wani kuma yana wani abu na wanda Allah ya halatta masa, amma wani zai je taci ya leƙa sai ya ɗauko abun. Wannan duka baya da kyau. To ballantana uwa uba shine kana leƙen laifin wani. Wannan fa ce duk a cikin mubahat ne da kuma ibadat wanda mutum ya kirahu an yattali alaihin nas. To ballantana kuma laifi. Allah bai aiko ka ka zama mala'ika ba. Inda kai ne Allah zai tambaya me amfanin da zai kawo mala'ika anil yamini wa anil shimali qa'id, ya kawo mala'iku waɗanda za su zo suna rubuta aikin da mutum yake yi, me amfanin su idan kai zaka zo kana leƙawa? Allah bai ɗora ka ka zama manzonsa akan wani yana aikata laifi ba. Jama'a, kowa ya ji da laifin kansa. Idan ka ga wani yana aikata laifi ko ya yi niyyar zai aikata laifi, ka yi addu'a biyu: Allah ya shiri wani, ni kuma Allah ya shirye ni, kar Allah ya jarrabe ni da irin wannan laifin. Sai ka wuce ka yi tafiyarka. Amma ka ga wani zai laifi, ka duba ka ga ta ya zai fara, ya zai kare, ta ina zai shiga, ya yake yi. Allah baya son wannan. Allah ce wala tajassasu, kar ku rinka binciken kwakwaf akan abin da mutane suke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tabaghadu wa la tahasadu wa la tahassasu, kar ku rinka bin diddigin abin da mutane suke yi. A tajassus shine ka leƙa ka gani, a tahassus shine ka rinka sawa kana jin motsin komi da komi daga farko zuwa ƙarshe. Duk Allah ya hana. Ina fata muna fahimta da kyau. Za ga wani yana aikin alkhairi, kana so ka gani ka koya, idan ba zai damu ba. Amma in dai zai damu, to kar ka leƙa, makaruhi ne. Amma idan haramun ne abin da zai aikata, to kai kuma haramun ne ka gani. To me na ganin haram? Akwai ado a ciki ne? Yanzu mutum yana sabon Allah, kai kuma kana gani, daɗi zaka ji? In dai kana da imani ana sabon Allah, me zaka ji? Bakin ciki zaka ji. To ya zaka kalli abin da zaka ji bakin ciki akai? Wanda aka yarda ya leƙa ana laifi shine mutum biyu: ko dai wanda hukuma ko shari'a ta naɗa shi akan yayi haka domin a yi al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Ana fahimta da kyau? Wanda dama a hukumance aikinsa ne a yi tracing wani laifi saboda a dakatar da laifin da yaduwar laifin. Mutum na biyu shine mutumin da za a aikata wannan laifin muta'addi ne, ba kasir ba. Ya ga alamar wani ya ɗauki wani yaro kuma ya yi haka da shi. Kaga wannan za a cutar da yaro ne, za a kashe ko za a yanka ko za a yi kidnapping. Wannan zai biya gane wannan uban yaron nan ne, dan uwansa ne, me yasa ya ɗauki yaro? Wannan za ka yi ƙoƙari don za ka taimaka ne wajen ceton rai. Kuna fahimta ko?
Wane na leƙe-leƙe a gidan wane, kar fasata zai yi, ba a san shi ba. Wannan zaka taimaka. Ya dai malam, ya me faru? Sai ce, ai mai gyaran NEPA ne. Shikenan, zan gyara wuta ne. Ina fata an fahimta. Kai kuma irin wannan sai ka yi bayani, ka ce kai waye. Amma in kai ba ɗaya daga cikin waɗanda ba, za ka taimaka ba ne domin ka tsare aikata laifin, ka yi ne ka gani yana abu kaza, to wannan haramun ne. Taimaka ya hana laifin, ko wanda zai yi domin ya taimaka kar a aikata mummunan laifi ko ta'addanci akan wani, wannan duk ya halatta yi. Wannan shine ma'anan annahyu anil munkar, shine ma'anan man ra'a minkum munkaran falyughayyir. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.